Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka.
Ka tabbata ba?
A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin, don haka you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda rai.
Allahu ahadu sarki al-samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama to imami ahlan wa sahlan alayka ya harimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirrike, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai cikan yabo don ka san da kai nake.
Inda rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kai.
Dan Allah Farmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa in fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alƙawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkano, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Inda rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Ina sarki.
Muddin danƙon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda rai.
Fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alaman tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ‘yan uwantaka, tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, na gode ma. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan, ya mai girma mai shari'a.
Ko za ki iya kotu bayanin alaƙar da ke tsakaninki da Ammar?
Yayana ne.
Bayan wannan alaƙar fa?
Babu.
Kina nufin ba soyayya tsakaninku da shi?
A'a. Ɗan uwana ne namiji, don haka ba za a iya rasa soyayya ba.
Malama Nuratu, na san da wannan soyayya, amma ba ita nake nufi ba. Soyayya ta aure nake nufi. Malama Nuratu, ke kotu take saurari. Ba kya yi masa irin soyayyar da idan aure ya tashi za ki iya aurarsa?
Tabbas ina son sa. Kafin na sauya ra'ayina da na gane cewa baya so na kuma ba zai iya aure na ba.
Ya aka kika san baya son ki? Wani ne ya gaya miki ko kuma dai shi ne ya gaya miki da kansa?
Da kunne na na ji.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wanda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
Tun daga wannan lokacin na cire Yaya Ammar a cikin zuciyata, tunda na san cewa ba zan same shi ba. Kuma babu wanda ya san hakan tun daga wannan lokacin.
A Malama Nuratu, daga lokacin da aka fara soyayya tsakanin Ammar da marigayiya Sadiya, kun haɗu da ita ya kai sau nawa? Kuma menene dalili, menene musabbabin haɗuwar ta?
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku. Na farko shine ran da ta zo ta gaishe da Umma. A'a, yaya. Sannun ku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ha, bismillah. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana.
Barkanku da zuwa.
Umma.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka? Duk sumbatun da kake akan Sadiya Sadiya shi ne muke neman ka wasu. Kin ga, rabu da shi, kake bishi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san kuma shi kansa ya san cewa shi ya maƙale maka.
A yau kuma Nuratu ne za ki kwaye wa baya?
Ai ba maganar kwara baya ba ne.
Umma, har da ke? To shi kenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shi kenan.
Zaune a yanzu Sadiya. Na gode. Allah ya albarka.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Da'iman kina raina, ni alƙawarin auren ki ba za na fasa ba.
Kallon ka idan ne sai na kamu da kunya, na yi nisa kan sanka ba a kira ni na juya. Kai kaɗai ne raina, ba batun na biyanka, ni ma burina bai wuce in zamto maka amarya ba.
Kin iya, kin iya, kin iya kalmar soyayya. A raba ni da ke zai zama babbar matsala. Dan kin ga aso jirgin mutuntuni ya shilla. Ba ni sake a kwacen ke ba zan amince ba.
Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata. Godiya ga Allah sarki zan yi yau marayin bacci. Shi ya zaɓan kai gashi a yanzu kana yayin kunci. In ina jin sautin muryar ka na kan gaza yin bacci. Ka sace komai da yake ruhi baka bar mun komai ba. Ke na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba.
Ban dama na zama ango nake ni ba zan miki ƙarya ba.
To kin ga ke ma kar ki damu, ki sa rana kamar yadda na zo gidan ku ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu. Na miki alƙawari insha Allah zan zo. Insha Allah zan zo.
To shikenan Allah ya yi.
Amin waje ta.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki je, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zan taho na samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da Allah idan Umma ta zo a gaishe min da ita.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, ba za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi haka. Kin san Allah wallahi aiki ne da ni da yawa a gida kuma zan yi bar Umma ita kaɗai ta yi wannan aiki. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shikenan Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji sai an jima.
Malama Nuratu, daga wannan lokacin kun sake haɗuwa da ita kafin ko kuma har zuwa lokacin da suka yi aure da Ammar?
A'a.
To me yasa?
Hakan nan ta yi ƙoƙarin mu haɗu da ita, so ni ma sakamakon ina ɗan wasu abubuwa na ba dai mu haɗu da ita ba a taƙaice sai ranar dina.
To daga ranar dinan fa?
Sai kuma ranar da aka kai amarya, sakamakon ƙawayenta ba su kai ga fita ba.
Amarsu ta ango an sha ƙanshi.
Amarya, ni tun da angon naki har yanzu bai zo ba. Ko dai baya ɗaukin ki ne?
Wa ya gaya miki baya ɗokin ta? Kin san abin sai da shiri, shiri ake yi.
Kuma ba haka ne ba.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya.
A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Sannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ko kuma gashi kun zo kun zazzauna ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi ku tashi ku tafi.
Kuma haka ne.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan arzikin ki ne. Allah sa gidan ɗaki.
To zuwa aka tafi da ke ne ko yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga, bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura, yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka zugar ƙawayenta muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙarku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakinta a ranar.
Sunana Nabila Sani, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin mijinta.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu tafi da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya muka tafi, ta biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba, domin halgo mata muka yi a farfajiyar gida.
Ƙawata, ita kuma wannan uwar yin da feleke daga ina? Na ga tun ɗazu sai wani kwankwasa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa, tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
Na ke banza, ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya komawa. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne. Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na je na amsa wayar. Wannan shine ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shine daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan Amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa wurin gate. Asali ma kafin su fita sai da muka yi magana da su.
‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ko yanzu dole a bashi ya huta da kujiba kujiba. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa ku kenan. To Allah shi rufa mana asiri.
Allahu akbar. An tafi. Allah ya ji kan maza. Allahu akbar Haruna Uji kan ba a yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zamana na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yadda.
Na gode Malam Bala. Za ka iya tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙara wa Nuratu tambayoyina da na fara.
Kotu ta baka dama.
Na gode.
Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi kuma ke kotu take saurari.
Saboda ni ce na kashe ta. Kuwa ni ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna, ƙarya kike.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damuna. Tabbas na shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan Ya haddasa min matsala. Na ɗauka duk wannan abubuwan da yake faruwa, babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani, Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Nuratu, dole akwai abin da ke damunki. Amma na sani na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara. Nuratu, me ke damunki ne?
Umma, babu wani abu da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damunki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalanki kuma ya miki maganinta face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura alwala, zan yi sallah. Ba komai, kar ki damu.
Akwai abin da ke damun wannan yarinya, akwai abin da ke damun ta. Kai, dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nuratu ɓoye min kika yi. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai, yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokacin, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina, na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so na aikata.
Ashe da ma kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh, wallahi ina nan.
Ga al'umma can da an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya?
Kaina na ciwo, shi sa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare sai kin dawo. Allah ya tsare.
Allah ya da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗakin. Na samu damar aikata abin da nake so na aikata ne bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu sallah raka'a biyu kacal, mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Idan haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na samu damar fita ne bayan da ya fito ya ganta. Ya buɗe ƙofar sai na bi bayansa. Ban samu damar fita daga gidan ba, dole sai da safe. Saboda na san babu ta yadda za a yi in fita ba tare da Bala mai gadi ya gan ni ba. Bayan da na koma gida, ban yi tunanin fara faɗar mutuwar daga bakina zai haifar da matsala ba.
Ba ki sanar da ni cewa kina so na ba. Na ƙi yarda da soyayyanki ne ba don komai ba.
Bisa ga hujjoji da shaidun da kotu ta tanada a gabanta wanda ya gabata a gabanta a lokacin da ake wannan shari'a. Da haka kotu ta gamsu ta wadatu da cewa Ammar ba shi da laifi, kuma kotu ta ba da umarnin a sake shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Haka la'akari da shaidu da ikirarin da Nuratu ta yi da kanta a ɗakin shari'a ya nuna cewa Nuratu ita ta aikata laifin da ake zarginta a kan shi, wanda hakan ya saba ma dokan ƙasa da na shari'a. Hukunci bisa ga laifin da ta aikata, kotu ta yanke ma Nuratu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Na san cewa ban cancanci yafiya daga gare ki ba. Amma dan Allah, ina so ki yafe min. Dan na riga na san cewa tawa ta ƙare.
Na yafe miki. Mu duka mun yafe miki.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce fata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki saba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
To ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shegi ba. Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa?
Da taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mala lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.